Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ko ba komi, a yau dai ana iya taya wato shahararren attajirin nan na arewacin Najeriya kuma ɗan asalin jihar Kano wanda aka fi sani da AA Rano, wanda dai dukkanin waɗanda suke da abin hawa kama daga mashin, mota da shauransu, haƙiƙa sun san gidan man AA Rano. Wato shahararren mai kuɗi ne kuma wanda yake harƙallar mai a dukkanin faɗin Najeriya. Yanzu linkafa za mu iya cewa ta ci gaba kuma arziki ya ci uban nada, domin dai attajirin AA Rano ya siyo wasu manya-manyan jiragen jigila a Najeriya. Wato waɗannan jirage na sama ne wanda AA Ranon wato dai ya siyo su kuma sun iso gida Najeriya kuma sun shigo airport ɗin jihar Kano, wato na Malam Aminu Kano, wanda ba da jimawa ba za a fara jigilar wato yawo a faɗin duniya da su a matsayin aiki ko kuma a matsayin kasuwanci. AA Rano wato wanda ya daɗe a cikin harkar mai da gas da shauran wato abubuwa. Yanzu haka dai linkafa ta ci gaba domin bayan harkar mai yanzu kuma dai gashi akwai AA Rano wato airline, ko kuma a ce Rano Airline kamar yadda yake a rubuce. Lallai kam wannan babban abin alfahari ne ga al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya kuma musamman 'yan jihar Kano, inda manyan masu kuɗi suke fitowa daga cikinsu, irin su Aliko Dangote, irin su Abdulsamad Isyaku Rabi'u, ga irin su AA Ranan da manya-manyan attajirai waɗanda suka shahara a duniya da ma faɗin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa albarka, ya sa a fara wannan jigila a sa'a, amin. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine AA Rano, gashi nan kamar yadda kuke ganin sa. Can gashi nan a wancan hoto, gashi a zaune yana tsakiyar wancan mai jan hula da fararen kaya da kuma wannan mai gilashin sun sa shi a tsakiya. Gashi nan rataye da tag a wuyarsa. Kazalika nan ƙasa bayan an tashi daga taro na ƙaddamar da wa'annan jirage, ga AA Ranon ya taho yayin da yake gaisa da mutane a airport. Haƙiƙa AA Rano linkafa kam ta ci gaba, domin dai yanzu arzikinsa zai ƙara ninkuwa, domin kowa ya san yadda sufuri yake, musamman sufuri na jiragen sama, wanda kuma zai fara jigila ne a cikin nan gida Najeriya daga kuma wani lokaci zuwa ƙasashe wato na ƙetare baki ɗaya, domin dai ya samu wannan lasisi da wannan dama. Wannan yana nuna cewa ko ina a duniya sai an ji ƙamshi kuma an ga AA Rano. Haƙiƙa muna alfahari da wannan babban al'amari. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Da wannan dama muke so mu amfani mu kira masu hannu da shuni, wato dai abin da ya kamata su ringa yi, duk kuɗaɗen da suke tatsa a cikin ƙasarmu Najeriya, ya kamata a ce ko ta wace hanya suka same ta, in ma halal ko haram, to da maimakon su ringa kai wasu ƙasashen ko kuma suna haƙa rami ko kuma suna gidan ƙasa suna binne kuɗaɗen, wani lokaci su lalace, wani lokaci su shiga cikin wani yanayi wanda za ka ga talakawa da yawa suna cikin halin ha'ula'i, ba su da abin da za su ci yau balle gobe, ba su da muhalli, ba ɗin ta musu yawa. Ya kamata a ce su zo suna gina wasu abubuwa da al'umma za su amfana, domin ko ba komi hakan zai ƙara bunƙasa ƙasa da kuma jihar da suka fito daga ciki. Amma maimakon su ringa satar kuɗin al'umma suna kaiwa wasu ƙasashe, suna bunƙasa ƙasashen, sannan suna karya tattalin arzikin ƙasarsu, suna sa talakawa suna shan wahala, kayan masarufi yana tashin gauron zabi, talaka yana cikin halin haƙula'i. Haƙiƙa su sani cewa ko da su zaɓaɓɓu ne ko ba zaɓaɓɓu ba, to akwai fa tambaya, akwai kuma hisabi, domin idan Allah ya baka dukiya da wadata, ita kanta wannan dukiya jarrabawa ce a tattare da kai. Kazalika idan Allah ya jarrabe ka da rashi ko kuma babu, shi ma wannan babun jarrabawa ce a gare ka. Don haka kowa zai amsa tambaya a bisa irin jarrabawa da Allah ya aiko masa. Don haka al'umma mu ji tsoron Allah. AA Rano ko ba komi ba za mu ce bai da kurai-kurai ba a matsayinsa na ɗan adam, amma fa yana da taimako sosai na al'umma, musamman dukkan wanda ya fito daga lokar gamman ɗinsa na Rano, wato da ma wasu ɓangarori na jihar Kano, lallai suna sharɓar roman dimokuraɗiyya AA Rano, duk da ba ɗan siyasa ba ne, kawai shi ɗan kasuwa ne.